Mu je.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan suke cewa wai menene hukuncin auren wanda aka haifa ba ta hanyar aure ba?
Ba laifi, za a yi aurensa. Shi ne da Bahaushe yake cewa wai shege ko? To na farko dai shi malamai suna cewa mai laifinsa shi? Mutum ne kawai ya wayi gari ya gan shi a duniya, da aka bincika sai aka ga da uwarsa ubansa sun yi lalata ne aka aure shi, aka haife shi. Shi a karan kansa bai da laifi. Sai dai malaman fiqh suna cewa yana da ƙarancin daraja a cikin mutane. Saboda me? Saboda hanyar da ya fito ba hanya ce amintacciya a shari'a ba. Amma wanda yake dan shege in ya sallah Allah zai karɓa. Amma wasu abubuwa masu muhimmanci masu daraja a shari'a ba a naɗa shi, kamar limanci ko alƙalanci, malamai suka ce ba za a naɗa shi ba saboda wani abu ne mai kima da daraja. Amma a karan kansa ya halatta aure shi. To idan ba aure shi ba shi sai zauna bai aure ba?
Ko mace ko namiji duk.
Ko mace ko namiji duka ba su da laifi ai, kawai mutum ya tarar da kansa. Yanzu wani kes da aka kawo mini, kai abin tausayi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mukan faɗi irin wannan ne saboda iyaye su kiyaye mutunci. Malam, wata yarinya ce malam mai addini, mai addini, mai addini. Allah ya sa tana da addini, ta haddace Qur'ani, ta yi karatu, ta yi komai. Amma kawai tashi ta yi ta ganta a hannun uwarta. Ta yi, ta yi uwarta ta gaya mata waye uban, ta ki faɗa. Hankalinta ya tashi. Kuma wannan abun ga hijabi, ga niƙabi, ga mutunci, ga komai. Amma wallahi malam da an zo aurenta sai a tafi. Ka san makota kuma malam, makota kan yanzu akwai munafurci. Da Alhaji ya zo da mota sai ya ce, "Alhaji, ina gajiya?" "Lafiya kalau, alhamdulillah." Ya to ya ƙoƙari Alhaji, ya kasuwa dai? A lafiya. To sannu dai, alhamdulillah. Alhaji, wajen wance ka zo ne? Sai eh wallahi alhamdulillah. Oke, tana nan ne ko ba ta nan? Sai alhamdulillah, a tana nan, tana zuwa. Alhaji, ka dai san ba ta da uba ko? Sai Alhaji, me ka ce? Sai ai ba ta da uba. Makoci ne zai fito ya gulmata wannan, ya gama biyan bukatarsa fuf sai ya tafi. Alhaji da ya zo ya ba da ɗan kuɗin zancensa bai zai ƙara dawowa ba. Yanzu irin wannan, dan me yasa mace za ta je ta lalata ta zo ta haifi 'ya'ya su zo su gagara auruwa? Wani shi kuma malamin islamiyya ne ma, ya haddace, yana limanci ma, hadda limanci. Yayi yayi uwarsa ta gaya masa ina uban shi. Yaro ya haddace Qur'ani, yana da nauyi a cikin mutane, amma fa bai san ubansa ba. Yace, "Umma, ki dubi Allah, ni ina ne ƙauyen mu ne kam?" Ku rinka jin wannan abun fa saboda me? Dan ku gane illar zina, dan ku gane illar mutum ya je ya lalata da mace ya samar da ɗa ko ɗiya, ka jefa ɗanka cikin bala'i bayan ka mutu. Yace, "Hajiya, dan Allah ina ne ƙauyen mu? Ni in ubana ma ya mutu ina so in ga ƙannan ubana." Ba amsa. Ya buga, ya buga malam matan nan. Ya ce shi a cikin gari yake? Shi a wani ƙauye, shi a wani local government yake? Saboda ya ce ya yi girman da dole yana so ya ga dangin ubansa. Malam, ka duba amfanin auren musulunci. At least mutum zai yi sha'awar ya ga su waye dangin ubansa. Abin alfahari ne mutum ya ga waye yan uwan iyayensa. Mata ta gagara. Daga ƙarshe wani makoci ya kira shi ya ce, "Kai wani, kaga kai mutumin kirki ne, ba za mu ɓoye maka ba, mun ji abin da yake faruwa. Ka daina ɓata kanka lokaci. Gaskiya mahaifiyarka lokacin tana yarinta ta ɗan yau 'yan wasanni haka." Ya ce, "Ban gane wasanni ba." Ya ce, "A'a dai ta dai wasanni ce gaskiya, ta ɗan bi maza a ɗan lokacin ne ma dai aka samu kuskure aka same ka." Wayyo, oh, wayyo Allah, ya zai yaya zai yanzu? Waye ta cuce shi? Uwar. Da haka mata ku daina yi zina, bai da kyau. Maza ku daina yi zina, bai da kyau. Allah ya rufa asiri. Na malam.
Ya halatta kenan an zo neman aure mace ta faɗa? Ko namiji ya faɗa ya ce shi bai da uba ko ka a ɓoye sai daga baya, saboda wata ta ce daga baya da aka sani sai mijin ya sallame ta.
Me fa? To wallahi ya danganta. Wani lokacin rashin faɗan akwai maslaha, amfani, saboda in za su yi ta faɗan kuma ba za fa su auru ba. Amma akwai wanda zai shahada ya aure ta a haka.
Yau. Saboda ita
Wannan ya fi kwanciyar hankali. In dai wani zai samu ya aure ta a haka, ya fi kwanciyar hankali.
To amma idan zai bayu da in tana ta faɗan kuma ba za ta auri ba.
Ta ɓoye ɗin.
Eh, ta ɓoye. Ai maslaha ce a karmakala da ta zauna ba ta yi auren ba.
Gaskiya.
Sai ta ɓoye, ba sai ta faɗa ba, a je a ci gaba. Idan abun ya bayyana, a san yadda za a yi.
Allah ya rufa asiri.
Shi amma wannan, ka san kullum in zaka bada fatawa kana duba maslaha da mafsada. Menene amfani, menene cutarwa? Na farko dai, in bata faɗa din ba aka yi auren, ai auren yayi.
Aure yayi.
Ba sharaɗi bane, ba dole dole bane idan zaka auri yarinya sai ka san ubanta, sai ka gan shi ka sani. Kuma ba aka ce in baka san shi ba auren bai yi ba. Amma dai yana da kyau ka sani, yana cikin complementaries, ko ba ka bane ba? Ka fahimce ni? To amma idan ya zama rashin faɗan zai sa a yi scaling a wuce da sauransu, kuma babu wata damuwa, shikenan, sai a san dabarar da za a yi daga baya, maslaha ce. Idan kuma faɗan shine yafi, sai ta faɗa ɗin. Wallahu alam. Allah kare mu.
Amin. Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana da saurayi shekarar su 7, kuma yana da aure, amma har yanzu bai turo gidansa ba. Kullum sai ya ce wani abu yake jira. Kuma matar shi kullum cikin kiranta take tana zaginta. Tana cewa sai ta ga yadda za a aure mijinta.
Zance ya ƙare. A
To yanzu ta samu wani mijin da yake son ta, kuma a shirye yake su yi aure. Amma wancan yana cewa in dai har ta auri wannan bai yafe ba, kuma ta ci amanar shi. Kuma
Kada Allah ya sa ya yafe, ka ji ko? Kada Allah ya sa ya yafe. Wannan wani irin mutum ne wannan, mara imani, mara tausayi.
Kuma hakkin sa sai ya bi ta.
Me haƙƙi? Zaman da suke na halal ne, shekara 7 kana neman yarinya? Hauka ne? Ka gaya mata ta maza maza ɗaura musu aure da wannan wanda ya bayyana.
Shikenan, tana ji ba insha Allah.
Yawwa, ta yi maza maza. Ki gaya masa kar ka yafe.
Shikenan.
Kar ka yafe, duk abin da ya baki ai halal ne. Duk abin da ya ɗauka ya baki, malamai suka ce duk wanda ya zo yana neman yarinya mace ya ɗauki wani abu ya bata, a lokacin da ya bata ai halal ta karɓa ta ci ko. Da haka ba wani haƙƙi, baiwa ce ke da zai zaunar da ke shekara 7, matarsa tana zagin ki tana cewa a ga yadda za a yi auren, sannan shi kuma matsoraci matsolo yana cewa wai wani abu, abin da yake jira kurin sakaci ne, ba zai iya auren ba. Ki zauna kina zaman bauta, in kika bari ma kika bata lokaci, ke ma kin zama su su su. Allah ya rufa miki asiri, maza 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 ki je ki auren ki, ki masa bye bye kawai. Tabbi.
Allah ya saka da alkhairi.
Ka fa gaya mata fa.
Za ta ji insha Allah.
To.